أعوذ بالله السميع العليم والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وسطة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قلوب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قلوب الأقدام فريد داري على الإدلاك هاتم الأتمين أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملازي وأديبي لله شيخ إبراهيم مسدد. جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهاء. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بزفر. اللهم لا أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم رفعنا الجوع والفتن ورد البلاء في النهور أعداءنا أينما سكنوا وأينما كانوا بجاه رسول الله صلى الله عليه وسلم. Muna zama na rimahu, zamanmu na 18 cikin tarbiyya da ta'adibi, yadda ake son mutane su zamo ma dama sun nufi Allah. Idan mutum ya nufi duniyarsa zai wuya ya zamo shi ne manufan abin da ake son a sa shi a kai, amma wannan baya canza tsarin Allah. Wa man sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. Inna a'tadna lizalimina nara. Muna fasali na uku, alfaslu salisu fi ilamihim, cikin sanarwa annal itiqada, shi ƙudurcewa fi ahlillahi, kai itiƙadin abin da ahlillahi suka faɗa. In an ce ahlillahi ana nufin sufaye, malaman Allah su ake nufi da ahlullahi ana. Wa tasdiqu ma yabrazu minhum, ka gaskata abin da ka ji sun ce, min al'ulumi wal ma'arifi, na daga ilimai da ma'arifa, wa taslimi lahum, ka miƙa wuya ka yarda ko da baka san abu, ko da baka gane abun ba, shi ake nufi. Wa muhabbatuhum, da ka so su, wulayatun, wulaya ne, saboda ka ji abin da baka sani ba, ba za ka iya ɗauka ba, amma sai ka yi imani, ka yi shiru da bakinka. Ma'ana kana ganin wannan magana ta fito daga wajen bawan Allah wanda kake da itikadin kana ganin kasan ya fi ka, ya fi ka a wajen Allah. Na'am, kuma wannan ka yarda da abin da ya fito wanda baka iya gane shi ba, ka miƙa wuya, ka yadda, ka yi taslimi, ka so abin, yana daga cikin wulaya. Shi yasa wasu ke cewa ya ishe ko wulaya ka mutu ka zama wali, sallamawa abin da baka sani ba. Eh, sallama masa ya isa, saboda sallamawa ba kaman ƙaryatawa ba ne.
Allah baya cewa wailin yawmaizin lil musaddiqina, sai dai wailin yawmaizin lil mukazzibina. Gaskatawa kuma yana da sharaɗansa, abubuwan haka suke. Faƙulu, sai Shehu Futi ya ce, wa billahi tawfiq, Allah gamdakatar na gare shi ne, wa huwal hadi ila sawa'i tariqi, shine mai shiryarwa zuwa ga hanya mafi daidaituwa. Ilam, ka sani ya kai dan uwana, anna shahasa, yanda abin yake, anna shahasa, shi mutum lahibu illa man yujanisahu, ba mutum baya so, baya son wani abu sai yana ganin yana son ya zamo irin abun. Aboki zaka ga kana kauce masa, sai in kana son shi to shi ne zaka so shi. Kaga jina mujanasa, abokantaka yake kawo in soyayya ta shigo cikin lamari ko aure, kowane irin abu ne ya kamata. To in ka ga kana son ka zama irin jinsin abun ne kake, soyayya take ƙarfafa a tsakani. Idan ba ka son jinsin wannan abun, soyayya ba ta shiga tsakani. Eh, kaga wannan shine gaskiyar lamari. Anna shahsa la yuhibbu, mutum bai cika son, baya son illa man janisahu, sai dai in kana ganin abin zai zamo jinsinka. Kana auren mata ne saboda ta shiga ranka don ku aihu ko don ku yi tarayya da ita a cikin ko cikin menene. Mujanasan soyayya ce take sa jinsi ya zamo abu ɗaya. Wala yuwaddu, ba a son mutum illa man kana bainahu bainahu ma'anasatun, sai akwai tanisi, ma'anasa na ɗebe kewa da abin tukuna kake son. Ko riga ce kuwa, ko riga ce, sai kaga an samu wannan haka. Wala yusdaqu, ba a gaskata abu illa man yu'lamu sihhatahu, sai ka san, sai abin da aka san ingancinsa. Na wala yakunu zalika, wannan baya yiwuwa illa bizauqi, sai da zauƙi. Zauƙi mimma zaqahu, da abin da mutum ya ɗanɗana. Zauƙi misali, ga ruwan gishiri, ga ruwan siga, dukkansu an samu su ruwa, ruwayen ga sunan, ba za ka iya bambanta me wannan ruwan siga ba ne, wannan ruwan gishiri ba ne, ma dama ba a gabanka aka zuba ba. Ya za ka yi ka gane shi ne da gani a ido? Ba da gani a ido ba ne, sai an ɗanɗana. Ana ɗanɗanawa zai ji, zai ce gishiri ne wannan, ruwan gishiri ne wannan. In ya ɗanɗana wannan zai ce ruwan siga ne wannan, zaƙa kenan. To shi zauƙi ba da ganin ido ba ne kawai ake gane shi. Akwai waɗansu alamomi wanda alamar ce take nuna maka yadda abin yake. Allah ya sanar da mu. Wabil imani bihi, dan imani kuma da shi. Ƙala ta'ala, Ubangiji ya ce, fama man aɓa wattaqa wa saddaqa bil husna fasanisuruhu lil yusra. Fama man aɗa, Ka san wanda ya bayar wattaƙa kuma ya ji tsoron Allah, wasaddaqa bil husna, ya gaskata da abubuwa masu kyau, fasani yasiruhu lil yusra. To mu kuma mun masa alƙawari za mu yassare masa duk abin da ya masa wahala. Wannan aya ta sauka kan sayyidina Abubakar Siddiq ne. A cikin Ara'isul Bayan, Ara'isul Bayan tafsiri ne, ya ce a ada man ada, wanda ya bayar, ai bazzal juhudi, yayi ƙoƙari, min alkaunaini, daga cikin kowa a cikin kaunu, wata bara ya kuɓutar, ya bar komi min daraini, ya bar komi daga duniya ko lahira, amma ya bazzala juhudinsa, ya fita daga duniya ko lahira, baya neman duniya, baya neman lahira. Abin da yake nema yaddan Allah shine. Duk wanda ya haka limo shahadatin lahi, dan ganin Allah yana tare da shi, kaga ganin girman Allah kenan. A ada wa ma man ada shine fasaran wanda ya ba da abu ba dan a bashi aljanna ba, ba dan kuma duniya ba, a'a, yayi abin ne dan yana ganin girman wanda ya bashi abin, shine Allah. Shuhudi kenan. Limushahadatin lahi wa wisalihi, mushahad yana ganin Allah da saduwa da Allah, wataka kuma ya ji tsoro min ru'yatil aradi, ya ji tsoro daga kar wani abu ya bijiranto masa cikin ganinsa, wa mu'aradatun nafsi, kuma ya kawar da zuciya nafsu, wa nazara ila ghairillah, ko wa nazaru ila ghairillahi, haka ne ya kalli wata kamar ruwatin min ruwatil iradi wa mu'aradatin nafsi wa nazara ila ghairillah, ya ga wani abin da ba Allah ba. Wasaddaqa bil husna, yayi ba da gaskiya, ya kalla sidqu bil husna, ya kalla bi kashfi jamalihi wa jalalihi, ya cire jalala, jamala da jalalarsa, ya kalle su a haka. Anan wata kamar wati ya ji tsoron Allah min ru'yatin al-irad wal mu'aradatun nafs, iradi da mu'aradan nafsu, wa nazaru ila ghairi da ganin wani abin da ba Allah ba, wasaddaqa bil husna, yayi kalli abubuwan da yake husna bi kashfi jamali, amma an yaye masa jamala wa jalalihi da jalalansa. Al'arifina, to arifai kenan suke da wannan. Wa qurbu min al-muwahhidina, mafi kusa da shi shine daga cikin masu tauhidin kadaita Allah. Wayara ma addahu Allah, ya kalli abin da Allah ya masa tanadi fil azal, tun daga azal, bi wusulihi ilayhi, ya sadu da Allah. Wala ya jari ala qalbi hadar shakki aslan, amma babu wani kokonto a cikin zuciyarsa, babu wani hadiri da kokonto asalan. Fasan aysar lil yusra, za mu sauƙaƙe masa abubuwan da suka yi marwahala.
Fasanashalu lahu tariqul wusul ilayhi, za mu sahale masa hanyar saduwa zuwa ga Allah kenan. Wato zai sadu da Allah cikin sauƙi, babu wahala. Wa narfa anhu kulfata, za mu ɗauke masa tilasci wa ta'ab da wahala fil ubudiyyati, cikin ibada. Warwal Buhari, Imam Bukhari ya rawaito annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, manzala qala fima yaruhi rabbi azza wajal, cikin abin da ya rawaito daga Ubangiji ya ɗaukaka ya buwaya. Man adali waliyan azantu bil harbi, duk wanda ya gaba da walina azantuhu bil harbi, na yi masa umarni ya shirya mun yaƙi. Wa ƙala shehana radiyallahu anhu, Shehu Tijjani ya ce, wa fi ɗaihi, a cikin wannan magana, man wala li waliyan li ajali annahu waliyun, duk wanda ya jibinci lamarin masoyina don ya san masoyina ne, istafaituhu, na zaɓe shi, wastakastuhu waliyan, na riƙe shi kuma ya zama waliyina. Eh, man walali waliyan, duk wanda ya jibinci lamarin masoyina, yawa, dan me? Lajali annahu waliyan, saboda shi na Allah ne. Ka riƙe mutum, kai ka riƙe shi a kan na Allah ne, ko da an samu saɓani a wajen Allah ba komai ba ne. In dai ka masa riƙon Allah da gaske ne, kai tunaninka kawai na Allah ne. To wannan abun shine yake ba wa mutane wahala. Don akwai wani wali, waliyai biyu ne a zamani ɗaya. Wali ne duk sunan Abdul waye ne? Abdul Ali wali ne. Akwai kuma Abdul Ali ɗan iska ne. Dukansu suna kusan gari ɗaya ne. Shi wannan bawan Allah sai yana jin labarin Abdul Ali, amma yana nufin na gasken manufansa, sai tashi ya je don neman albarka. Irin wannan ne idan izala ta gani sai ta ɗauki ɗayan kawai sai ta jefa mutane akan kuskuren. Shi ne ya hau kan ƙudubaniya daga safiya zuwa yammaci. Shi Abdulali ya tashi ya tafi. Ai, shi wannan bawan Allah ya je don neman albarka wajen wannan waliyin. Da ya je sai ya fada hannun Abdulali mutumin banza. Sai ya ce ya zo wajensa ne saboda zatin Allah. Kaga man walali waliyan li ajali annahu waliyan istafaitu. Sai ya fada hannunsa, ba ma nagarin ya fada ba. Shi kuma sai dama fasiki ne, sai ci gaba da abin da yake na sabo. Sai shi kuma wannan sai ga abin da yake, sai zaton yana yi masa ne don ya jarabce shi, don ya kore shi. Sai ci gaba. A ranan shi kuma waliyin na gaske sai ajalinsa ya zo. Da ajalinsa ya zo, to in ajalin mutum zai zo irin wannan, in mutum ya kai a matsayi a wajen Allah, ana handi over tukuna.
Kafin a karɓi mulkin a hannunsa. Shikenan sai shi wannan waliyin an haɗu a wajensa, ruhinsa zai tafi. Sai aka ci aya ko wani bawan Allah wanda ya taso daga garinsu ya zo saboda zatin Allah wajen Abdul Ali, amma sai riski Abdul Ali mutumin banza. Saboda haka sai Allah ya ba shi kujeran, aka naɗa shi ya zama shine wali. Daga safiya zuwa yammaci Allah ya ba shi wannan. Wannan a Zariya shi Ibrahim ya yi a majalisinsa na babban dodo. Shi Ibrahim ya yi magana akan wannan. To, shi ka yarda in an ce wannan na Allah ne, in ka yarda shi na Allah ne, ka bi shi don zatin Allah, shikenan ba zai cutar da kai da komai ba. Sai ma ka amfana, saboda kai kayi mar dan Allah ne ba kamar dan mujarradin shi ba. To wannan ana buƙatan irin wannan, balle kuma kai nasara. Man walali waliyan li'ajali annahu waliyan istafaitu wattakhasu waliyan. Wa fi sharhi al-qasidati shaykh Abu Madayin al-Gaus inda qawlihi. A sharhin qasidan nan na Abu Madayin al-Gaus ya ce hum ahlul wuddi wa ahbabi, su ne ma'abuta soyayya ta, wa ahbabi kuma su ne masoyana, saboda ai su suka san shi. Yawa. Fa inna shahasa, shi ba mutum lahibu illa man yujanisu, mutum ba abin da yake so sai in kana son abin ya zama jinsinka. Eh, fa inna shahasa lahibu illa man yujanisu, shi mutum baya zama, baya son duk abin da kaga kana so, duk abin da kaga kana so, to kana son abin ya zama kuna tare da shi ne. Ko menene riga ba ka so, ba ka son ya zama irin naka, to mujanasa ne ai, haɗuwa ne yake sa ka so abin da za ka zamo ka fito da irin shiga. Wannan kowane irin abu ne. Shi ne malamai suke cewa anil mar'i la tas'al fa absir qarinahu fa kullu qarinun bil muqarinu yaktari. Anil mar'i la tas'al, idan kana son ka tambayi mutum kai waye abokinka, a kai mutumin kirki ne, ba sai ka ba wa kanka wahala ba, sai ka duba ka ga da waye suke mujanasa. Fafsir qarinahu, ka duba abokin gaminsa, fa kullu qarinun bil muqarini yaktari. Kullu qarinin bil muqarini yaktari. To kaga a nan zaka gane wala yuwadi illa man kana bainahu ma'anasatun, baya so sai in tsakaninka bai cika son wani ba, sai in tsakaninka da tsakaninsa akwai ma'anasa, ɗebi kewa na ƙauna. Wa fi hazal kalami isharatun, wannan magana na ji ta a bakin baban Nasarawa, Allah ya masa rahama. Lokacin suna hira da Shaw Abul Fatih wal Barakat, ya faɗi magana, amma wallahi sai jiya na kalli magana sai na gane a shabin haka ne. Ban taɓa Amma mun daɗe muna magana da baban Nasara, ya ce ai ɗan ɗariƙan Tijjaniya baya zama ɗan ɗariƙan Tijjaniya sai dai in an yi shi da sauran yimɓun annabawa ne. Ya ce Sha'ul Fatai ne a gidan Saromi suka yi wannan hiran da shi. Wato malamanmu nan wallahi da an haƙura an ƙyale su kawai. Wallahi sai gashi nan sai jiya na san maganan nan sama da shekara 30, amma billahi lazi sai jiya na karanta, jiya da daddare, sama da shekara 30. Amma to yanzu idan kana ƙaryata su, ta ina za ka zo ku yi daidai? An yi karatun an wuce, ka tafi. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Wai shi ne wani kalma da na yi a gidan rediyon Kaduna nan na TV wanda Salisu yake, mai sunan gidan TV? Liba TV. Wanda ya yi wani magana, na ce nan annabi Muhammadu yana nan a raye, na ce kuma nan manzo Allah ya rasu. Aka tashi aka yi kai ya wani kira ni a waya, wai hazo ya tashi, saboda haka an amsa masa. Shi fa shekarar 35 ne kawai ce a lokacin, watan da yake bai taɓa jin magana ba. Na ce to tun shekaranka 30 da kaza, tun da kake baka taɓa jin wani maganan ba, ji ne baka yi ba, ko kuma karatu kake yi? Ai ba karatu kake ba. Shine na warware masanci. To in na faɗi kaza na faɗa ne a ɓangaren shari'a, na faɗa kaza na faɗa ne a ɓangaren haƙiƙa, kuma duka yana ciki, tunda Ubangiji ya ce wala yasabana allazina qutilu fi sabilillahi amwatan, amma kuma gashi Allah ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyituna. Duk gashi nan an faɗa. Wannan ga muhallinsa, wancan kuma ga muhallinsa, kuma duk da nasin Qur'ani. Eh, to irin wannan shine. To idan mutum yana ganin cewa ya san abun, ka ji abun, ka ce kai baka yadda ba, to in ka ji baka yadda ba sai me? Ai walaysa kullu ma'lumin yuqalu, ba duk abin da aka sani ba ne ake maganar sa fili, ba kuma duk abin da ba a san shi ba ne ake inkarin sa. To wannan maganar, wato ya ce yanda suka yi da shehi Shawul Fatih kenan, sai na ga abun, sai na tafi na dawo, na tafi na dawo, sai na ga haka ne. Ya ce to ai ɗayin maganan, wa fi hazal kalam isharatun ila annahu radiyallahu ta'ala anhu min jumlatihim wa dinatihim min dinatihim wa dinatihi min dinatihim. Yumbun shi wanda yake takama duk wani abun da ka zamo yumbunsa, to shi ne za ka zama irinsa. Eh, duk abin da ka zamo yumbunsa, mu yumbun waliye ne, saboda haka su kuma yumbun annabawa ne. Kaga me ya canza? Wallahi babu. Eh, wallahi babu. Wa min dinatihi min dinatihim, ta ai yumbunka daga yumbunsu ne. To tun daga kai masoyin manzo Allah ne. Wannan ba ma haufi, mu masoya annabi ne, domin a cikin ba gargara sai dai rashin sani, amma ko yaya ne muna son manzo Allah. To son manzo Allah nan kuwa, in baka fito daga cikin yin masoya annabi ba, ba za ka samu ba.
Ba za ka samu. Su kuma yumbunsu daga wannan yumbun shine asalin yumbun annabawan. Wa min dinihi min dinatihim. Yace wannan shine magana da ya kamata mutane su sani. Wai fi ittihafi zaki, a cikin ittihafu zaki bi sharhi Tuhfatul Mursala, a sharhin Tuhfatul Mursala ila nabi, aqalla darajatul aqili allabib, mafi ƙarancin darajan mai hankali, mai ƙwayan hankali, annasu mai nasiha wa kansa, Allah yukadhib bima yablugu an ulumil asrar al-barizati min ahli Allah al-atqiya al-abrar. Mai ƙwayan hankali ya kamata yi wa kansa nasiha, kar ya ƙaryata in an ji wani magana daga bakin da baka sani ba wanda ake ganin mutanen kirki ne, kar ka ƙaryata shi in ya faɗi wani ilimin da baka san shi ba, wanda yake fitowa min hadaratullahi ahlillahi al-atqiya ul abrar. Kaga in mutum yana da ƙwayan hankali, kare ƙaryata, ya gaskata, ya yi shiru. Saboda kamar irin wannan magana na ce, na ji shi sama da shekara 30, amma ban taɓa ganinsa na karanta shi ba sai jiya. Amma na ji, na sani, kuma mun yi hiran ba ɗaya ba, ba biyu ba da baban. Sai na ce ƙarya ne, sai yau kaga zan ce ya zan fara da istighfari, shekaransa nawa da rasuwa, shekaran shi Abul Fatai nawa da rasuwa. Haka abubuwa suke. Saboda haka gaskiya sallimanta salam, ka miƙa wuya za ka kuɓuta. Abin da ka ji a bakinsu, su sun san karatun sun wuce, kai kuma kana nan ne sun makafaru sun ma'amanu. To walle a wannan zamani ma masu targaɗa, mutum ya yi tsalle ya faɗa rijiya yana tsammani akan tudu yake. Allah ya kiyaye. Fa innahum la yatuna ma huwa harijun an shari'a, ka gani? Fa innahum, su wayannan bayan Allah, la yatuna bima huwa harijun an shari'ati, ba sa kawo abun da yayi waje daga ilimin shari'a. Mai kaga Shehu Ibrahim ai ya faɗa, fasgar atbai bari min shirki, sannan ke cewa iza sara khairun nasi sirtu wara'ahu fa in halla yawman fal masiru ba'idu. Duk wannan akan wannan ne ya ce wala amilu ila ma gair ma shar'u jaiza, ban taba kaucewa cikin abin da shari'a ta hana ba, ban taba ba, ba wai na ban taba kaucewa ila ma gair wala amilu ila ma shar'i lil gair jaiza. Ga abin da manzo Allah yake nufi, ga abin da na kauce, ya ce ban taba yi ba. To tunda mutumin da ya faɗa bai taba yi ba, kai zo ka kama shi mu ji. Kai ne kaucecce kake ganin kaman kai ne shirye, tun da gashi shi yana ganin abun ya tare ya kai level ɗin da zai yi magana a to hadis bin ni'matillah. Allah ya kiyaye. Harijatu an shari'atul mutahara wa kaifa kunu, ta yaya zai zamo harijan minha, ya fita daga shari'a, wa huwa min nata'ijil atba'il kamil, bayan ga yana daga cikin natijan atba'ul kamili, mabiya alkamil cikaku. Wa yana ma ya tuna bi asrarin, yana zuwa da sirrori, wa hukumun min asrarin shari'ati, da hukunci na daga shari'a, sirrin shari'a, mimma huwa harijun an qutil fikri, wanda abin ya fi ƙarfin Quwwatul fikri, ƙarfin tunaninka, wal kasbi, da tsororin iliminka. Za a fita faɗa magana ka ji abun ya tashi. La tanalu illa bil mushahadati, ba a samun wannan ilimin illa bil mushahadati. A tsaye da shi mu gama a karatun. La tanalu illa bil mushahadati, baya samuwa sai da mushahada. Mushahada shine a lokacin ka shiga cikin lamari kana ganin komi, kana gane Allah yana tare da kai cikin kowane abu. Aw ilhami salimi, ko kuma ilhama Allah ya sanar da kai. Wa auhayna ila ummi Musa an ardi'i go iza zulzilatul ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu asqalaha wa qala insanu ma laha yawma idhin tuhaddisu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Wahyul ilhami shi ake nufi, min ihtimalatin, na ɗaukake abubuwa a wani hauyi zalika ko makamancin wannan. Fal'aƙilul labibi, mai hankali, mai ƙwayan hankali, in lam yusaddiq, in bai gaskata abin da aka zo da shi ba, fala aqalla min la Allah yukazzib aidan, to babu mafi karanci kar ya karyata. In ba zai gaskata ba, ya ja bakin sa ya shiru. In ba zai ya ja bakin sa ya shiru. Yanzu misali, mutum ne kake magana akan abin da bai sani ba, amma fa bai san bai sani ba, sai shi kuma ya fito a siffan malami, ba ma a malami ba, mai kariya yake nufi, zai difa'i, zai juya ya karyata ka. In ban da hauka da ɗimuwa, kamar maganar da jiya muka yi akan mu'awali, mutum ya zo ya ce a shi zai karanta, ya zo ya karanta 10,000, ya ce a shi wallahi tallahi tun da karatu ne zai gwada, zai yi ya gani, na rantse da Allah zai tafi, ko bai tafi lahira ba, na a take zai buga, zai buga, zai buga. To idan mutum yana ƙaryatawa, ai ga abubuwa da yawa, ka ƙaryata shan wiwi? Ai bayi da yawa, a baka mana ka birkice. To balle a sararu na Ubangiji, wanda ga abubuwa ƙuru-ƙuru, kai kana ganin sa kamar sauƙi ne, amma sai ka shige shi kai mugun gamo. Ya kamata mutane in ba za su gaskata ba su ja bakin su su shiru, ya fi kuɓuta. Ya ce lau sakatal jahilu lasaliman nasu, da jahilai sun yi shiru da bakinsu, to da duniya ta zauna lafiya. Sai kasance a jahilai su ne suke magana a matsayin masu ilimi. Kaga an shiga turgaɗa kenan, Allah ya kiyaye. Bal ya sarau fi buƙatul imkani, zai bayyana shi a guri na wajen zama, wa aƙalla darajar ɗalibu, mafi ƙarancin darajar ɗalibi lihazal ilimi sharifil ihadi, ga wannan ilimi maɗaukaki wanda ya kewaya, an yi saddaka, ya gaskata, annama ya tahaƙaƙa bihi ahalar ɗariƙi lahi, malaman wato ahalar ɗariƙa muttaba'una, su suna bi ne ittiba'an kamilan, suna bin abin da yake gabansu ne. Yanzu misali, ya aka yi muka zamo sallolinmu irin sallolin Sahaban annabi ne? Ba iri ɗaya ba ne, amma koyi da ganinsu muna yin raka huɗu, suna yin raka huɗu, amma raka hudunsu irin darajar tamu ne? Azuminsu irin tamu ne? Ba iri ɗaya ba ne, amma muna yi. Wannan nunin ya nuna cewa mu musulmai ne. Wannan shi ne. To yanzu wurin da aka fito da shi zamanin Shehu Tijjani, wanda ya zo, wanda manzala ya sanar da shi, ya bayyana ta hannunsa don al'umma su kuɓuta daga tarin bala'in ruwan dufa na masifa na zunubi. Ku yi istighfari 30, ku yi salatul fati 50, ku yi la ilaha illallahu 100, ku yi jauhara 11 ko 12. Don me ake sa ku? Don ku samu sauƙin tafiya wajen Allah. Kun shigar da aiki cikin bayan farilla, domin sai bayan farilla ake yin wannan. To shi kuma tun da kuka ahadi ya zamo muku farilla, ku riƙe saboda Allah ba a yi masa yaudara. Dala ya yi daidai da irin namu na yanzu, iri ɗaya ne, amma martaban ba iri ɗaya ba ne. Domin akwai daga cikin almajiran Shehu Tijjani, akwai wanda yake zaune yana karanta lazimin safiya ko lazimin la'asar, ɗansa ya faɗo a sama a gaban shi ya mutu, bai giye zau ba. Ɗansa ya faɗo daga sama, yana zaune yana karanta wurin, saboda tsayuwa da mai da hankali ya ƙare a kan Allah da annabinsa, har ɗan ya mutu bai sani ba. Mu kuwa rabi fito rabi, amma kuma su muke bi akan haka. Imanin iri ɗaya ne? Ba iri ɗaya ba ne. Ba iri ɗaya ba ne. Lazimin da za ka yi, wani da ya yi salatul fati ga rai ɗauki Allah salli ala Muhammadu wasallim ya yi ɗarin. Wancan kuma suna bin Allah kowanne, saboda ruhul amali shine ganin abin tafakkuri a cikin Allah da manzala. Kana karanta sirrin, kana fada, kana karanta Allahumma salli ala sayyidina, kana ganin ga annabin ne ka annaka tarahu. Haka kake. In kana istighfari, kana jin Allah yana ce maka astaghfirullah, kana cewa astaghfirullah, Allah yana cewa gafartu laka. Haka haka zaka dinga ji, saboda qultu astaghfiru rabbakum innahu kana gaffara. To kalmar da Allah yake gama, kana cewa la ilaha illallah, yana cewa zakarani Harisu, la ilaha illallah zakarani Harisu, la ilaha illallah. Haka tafakkurin wannan kana yi, saboda haka ba za ka ga komai ba sai wanda kuke ma'amala tare da shi. Idan ka tsaya kan wannan, sai mutum ya ce maka dan me? Kuma tafakkurin shine ruhul amali, shine ruhin aikin. To kaga a hakan ma ana neman a hana mu, wanda namu ma tantalbatete ne, muna yi ne dai mun yadda muna cikin zubin tafiya. Musulmi ko baya sallah, ya in dai bai ce ya bari ba, in bai ce ya ƙaryata ba, sallan ba gaskiya ba ne, ƙarya ne, in bai ce ba, ba musulmi ba ne. Akwai malamin da ya ce dan musulmi bai yi sallah ba, bai ƙaryata sallan ba, dan ya mutu a ce ba musulmi ba ne? Za a yi masalla, sai dai a masabin Maliki a ɗauko ɗan daudu su masalla.
In ɗan daudu ya zo ma a sallah, ai ana nuna maka zajaran ne. Kar a nemo Ahlus salahi su maka sallah. Amma yau in ka ga dama da kai sallan, gobe in ka ga dama ka zama ɗan iska, jibi kai sallan, gata an yadda kana zuwa masallaci. An sani. Ko da baka yi don Allah ba, dama ba wanda ya sa, ba wanda ya ce ka kiyaye yayi don Allah, a ka faɗa yayi don Allah, amma ba a ce ka sa ido a kansa ba. Ma'ana sai ya yi don Allah, ya za ka yi ka san don Allah ne? Saboda shi aiki don Allah sirri ne na Allah. Al-ikhlasu sirrun min asrari haba'atuhu fi qalbi man asha'a min ibadi. Yin aiki don Allah sirri ne daga ni da bawana. Na ɓoye a cikin zuciyan wanda na so daga cikin bayina. La yadallihu malakun fayaktubu. Mala'ika ma ba iya gani balle ya rubuta. Wala shaydanun fayafsiduhu. Shaydan baya iya gani balle ya bata. To me yana naka ciki? Amma sunanka a ja haɗa Allah ya bana gafara. Shi yasa in ka mutu farkon abin da za nema ba za a zo a ce ai ya Allah wannan bawan kan nan cikakken mutum mai kaza kaza, a neman gafara ake yi masa. Allahumma firu warhamu wa afu anhu wa afihi wa akrim nuzulahu wa si mudkhalahu wa alhiqu bi sayyidina wa maulana rasulullah. Haka ake ta yi. In kana muhsinan fazid bi isani wa in kana musian fatajazu an sayyiati wa qad nazala bika wa anta khairul munzili. Duk ana neman a ci mutum ne, amma ba a zuwa yawa Allah alfahari da shi ba. Allah ya fahimta da mu. Kenan abin da ya kamata a muttabu na ittiban kamilan, bi ake yi, bi cikakke zahirin naubadinan haƙƙan wa lam yazuqhu. Wannan da gaske haka yake, ko da mutum bai ɗanɗana ya fahimta ba. Wai za waje da min nafsi tasdiqu, idan ya samu tasdiqi cikin kansa, aljazimu bizalika, wanda yake jazim ne da wannan, kana min fi masharabin min masharibin, ya zama masharabinsa irin masharabin su bayan Allah wanda yake nan. Eh, wa kana ala bayyinatin rabbi, kuma sun zamo ala bayyinatin min rabbi, wala budda, ba makawa, bi tilkal bayyinati, da wannan ganewan, an yi saddiqahum wa yuwafiqahum, ya gaskata su, ya dace da ra'ayinsa irin nasu. Wa lam yash'uru bihi, ko da ba su samu shi'uri da shi ba. Kaza qala Shaykhu Ibn al-Arabi al-Hatimi, haka Shehu Ibn al-Arabi al-Hatimi ya faɗa, qaddasallahu sirrahu, fi babu samin wa samanun wa samanina wa mi'atain, babi na 288. Wa qala talmizu, talmiz almajirin sa ya faɗa, shine as-Sadr al-Qawnawi, qaddasa sirrahu, fi Ijaz al-Bayan, ya faɗa cikin Ijaz al-Bayan, al-mu'ahhaluna lil intifa'i, ahalai wajen amfanuwa, nata'ijil azwaqi, natijan zauƙin sahiha, wa ulumul mukashafati sariha, da ilimi na mukashafa a sariha, humul muhibbuna, su ne masoya, lil muhaqqina, wanda suke da tabbaci, min ahlillahi, daga cikin ahlillahi, wa hasatihim, wa hasatihi, kuma su ne keɓantattu, wal mu'minuna bihi, wanda suka yi imani da wayannan masu wannan kujeran ahlan, wa bi ahwalihim, suka yi imani da halayensu, min ahlil qulubil munawwarati, Suna daga cikin wanda Allah ya haskaka zukatansu. Wal fikratu salimati, suna da fikira kubucecciya, wal uqulul wafira alwafiya, kuma su ne wanda suke da hankali mai yawa mai cika. Allazina yad'una rabbahum bil gadati wal ashi, su ne wanda suke ambatan Allah bil gadati da safiya, wal ashi da yammaci, yuriduna wajhahu, suna neman yardan zatin Allah. Kaga ashe nafilan karanta wazifa da karanta lazimin safe da yamma, karanta lazimin safe da yamma yafi wazifa ƙarfi, yafi wazifa ƙarfi, saboda sirrin duk a nan gurin ne. Saboda natijan ka gane da safe za ka yi wuridi, da yamma za ka yi wuridi. To wasbir nafsaka ma lazina yad'una rabbahum, Allah ya ce ka yi haƙuri wa kanka, ma lazina yad'una rabbahum bil gadati wal ashi yuriduna wajhahu wala ta'adu aynaka anhum ya rasulullah. Kar ka kau da kanka gabarinsu, ka kalle su. Wato ulaika hadahumullahu, suna daga cikin wanda Allah shirya da su wayannan. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ƙarfafa su, ya buɗa musu basira, ya buɗa musu hankali, ya buɗa musu nazaru, ya gashi nan dai ya haskaka a zuciyarsu saboda yawan ambatan Allah. Ala bi zikrillahi tadma'innal qulubu. Wa yastami'una laqawla, su ne wanda suke jin magana, fa yattabi'una ahsanahu, sai su bi ahsanahu, abin da Allah yake nufi da su, bisa fa dawiyatin, na daga tsarkaka, dawiyatun wanda yake an naɗe shi cikin fahimta, wasun lizga'i, da kyawawan ji, ba da taɗahirihim, bayan sun tsarkaka, min sifatai aljadali wan nizai, ba jayayya ba musu, sun yadda ba jayayya ba musu, wa nahwihim muta'aridina, sun bijiranta linafatil judil haƙi, kawai busan Allah shine inna lillahi nafatun. Wannan nafa kyauta ce wanda Allah yake fi ayyamikum. To wannan nafa abin da ake amfani da ita nafa ce ta judil haƙi, wanda Ubangiji shi yake bayarwa, muraqabina lahu, kuma suna muraƙaban abun. Muraƙaba ma'ana suna ganin abun. Muraƙaba an ta'budallaha ka'annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. To muraqaba da mushahada abu biyu ne. Shi ka yarda Allah yana ganin ka, muraqaba sugura kenan. Ka ga Allah, muraqaba kubura kenan. Ko ba komai ganin Allah, ka ga Allah cikin lamarinka, muraqabatu sugura wal kubra shine kuma ke ba da mushahada. Kai ka ga an ta'budallaha ka annaka tarahu, ka ga Allah, an ta'budallah, ka bauta Allah ka annaka tarahu, kamar kana ganin sa. Fa in lam takun tarahu, idan baka ganin shi, fa innahu yaraka. Kai ka kadarta shi yana ganin ka, tunda kai baka iya ganin shi ba. Sugura da kubra kenan. Mushahada kuwa shine fayo kawai ka yarda kana ganin Allah cikin duk aikinka. An gane? Kana ganin Allah cikin duk aikinka. Saboda wa Ibrahim ya faɗa cikin tafsirinsa, Wata mata ce da wani ɗan uwanta ko wani fasiki haka ya neme ta da fasikanci, sai ta ce ta yarda, amma ya tanadi gurin da ba wanda zai gansu. Sai samu, sai kira ta, sai ta zo, sai a nan ba a ganin mu? Ya ce ba a ganin su. Sai ta ce ai har yanzu ana ganin su. Sai ta ce duba ƙofa ya kulle. Sai ce har yanzu ba a ganin mu? Ce eh ba a ganin mu. Sai ta ce masa to ai Allah yana ganin mu, ya za ya lulluɓe idan Allah ya daina ganin su. Daga nan ya aslama, ya miƙa wuya. Amma kaga ai matakin farko shi gani zai kulle ƙofa, zai kashe wuta misali. Kashe wuta yana hana ganin Allah? Ta ce duk yadda za yi, in ma kana ganin akwai abin da za ka yi, to za ka yi. Kar ka yadda ya zamo ka yi fasikancin da ni, ka san ka yi da ni, ni kuma na san na yi da kai. Shi kuma ta yana da fara. Duk wannan shine mushahada. Kana ganin Allah tare da kai kenan cikin lamarin. To haka kuma mutum ya kamata ya dinga ƙoƙari yana kwatantawa. Ko ba komai in ya je lahira zai samu sauƙi. Muntazirina ya lura ma yabrazu lahum min janabihi al-azizi, abinda zai fito na daga janabinsa al-azizi mabuwayi ala yadin man wasala, a hannun wanda ya wasala. Shi wusulin nan ba na ga Allah ko na san Allah, a wusuli abin da ake nufi ya za ka yi duk lamarin ka kuma na Allah ne. Shine ma'ana a sufi gayatuhu huwallahu, shine fa ma'anan abu. Aka dinga tirgada, aka dinga iskanci, aka faɗi abin da aka ga dama. A sufiyu gayatuhu huwallahu, ma'anan sufi gayan abin nemansa shine Allah, shine isa matuƙa, yana neman ya san Allah ne. To shine, to yana da fassara kuma daban-daban. Su kuma sun fassaranta shi a sufiyu gayatu wai ya zamo Allah, haka suka ɗauka. Eh, kaga dimuwa kenan. Shi yasa duk lokacin da baka ɗauki gan ka ɗauki magana mufamai, abu mai harshen damo, ba za ka iya ba. Shehu Dahiru yana cewa sunan mutum ne Uba, sai zai ce Alhaji Uba, Uba ka zo, Uba ka zo. Yaya Uba ka zo? Sai ya ce ai an zage shi ne, ya ɗauka a Hausa don ma'ana uba ka zo ne. Amma kuma sunan kenan Uba, kuma ka zo daidai ne. Akwai irin wannan. Akwai abubuwan da shaula da sauransu a rubuce, za a rubuta abin ɗaya ne, amma manufan yana da ma'anoni daban-daban. In ka ɗauke shi a wancan iya fahimtanka, sai malaman sun gaya maka ga abin da muke nufi tukuna yiwu. In ka ce a ƙarya ne, za a haɗu, za a zo gurin da kai da kanka sai ka ƙwaci kanka. Allah ya kiyaye, Allah ya fahimtar da mu. Man wasala min ayi rutubatin min maratibi asma'ihi, zai haɗu ne a hannun wanda ya wasala daga cikin kowane martaba daga cikin rutubul asma'i. Warada bi wasitatil ma'luma wa biduniha, Ya zo da wasiɗa sananne, wa biduniha, kuma da ba ma wasiɗan. Mutalaqina bi husnul adabi, ya haɗu da husnul adabi, wazanina lahu bi mizani rabbihim, an yi masa muwazana da mizanin Ubangiji alamu wanda yake game taratan wani lokaci, labi mawazin uqulin, ba da muwazana na hankali ba. Fa misal hazal mu'minu sahih al-iman, misalin wannan mumini mai ingancin imani, wa fitratu safi, da kuma fitra tsarkakakke, almahal yash'uru bi sihhati ma yasma'u, wanda yake ish'ari da ingancin abin da ya ji, min wara'i sitirin raƙiƙi, ta irin gyalannan mayafi wanda ake kallon ka a waje, kai baka kallon ciki, shine sitirin raƙiƙi. Iktaba hukumar tabi, sai aka yi masa hukunci na hukuncin ɗabi'a, wa baƙiyatu shawagili, da kuma sauran shagiloli, wal awaki, da abubuwan da ya rataya, mustajimma, a tare, fil mahalli, a gurin da yake. Wal a'iqatu lahu anil kamal istijla'i, abin da ya rataya na daga cikin jawowa, an shu'uril maskura, daga kan shu'uni al maskura wanda aka ambata, ko musta'addul lil kashfi, to yana tanadi ne ga samun kashafi, mu'ahalun, wanda ya zama ahali ne littalaki wajen gamuwa, muntafa'un, mai amfanuwa, bima yusma'u, da abin da ake ji, murattaqun, wanda ake keketa shi, binuril imani, da hasken imani, ila maqamul iyani, zuwa muƙami na ganin ido. Wa qala fi hashiyatin, ya faɗa cikin hashiya, hazal maqami, wannan maƙami mizanul ami, ya faɗa mizani na ammawa, ko mafhumul awwali, shi yake nufi da farko, min zahirin ibarat shar'iyya, cikin zahirin labari na shari'a, fi kitabil azizi, a cikin littafi mai girma mabuwayi alqur'ani, wa sunnatin nabawiyya, da kuma sunnan manzo Allah. Wal mizanul khasi, mizani na biyu kuma, ma ya tahaqqaqu min lakashfi, abin da zai zo maka na da kashafi, almuhaqqaqu, shi kuma na haƙiƙa, bi shuhudi, wajen gani, wata ta'arifil ilahi, da ta'arifi na Ubangiji, wa ilhama tami, da kuma ilhama cikakke, as-salimu min kulli ihtilamin, wanda yake kubucece daga dukkan mafarki. Wala mudariku aidan, abun na riska ne, min asararar shari'a, na daga sirrorin shari'a, min badin likitabi wa sunnati, daga badinin kitabu wa sunnatu, wa huwa albadanul musharu ilayhi, shine badinin da ake ishara a kansa. Wa fawqahu haddun, a samansa akwai alhaddu wal matsalau, akwai haddi, akwai matsalai. Wal kullu min ismil badin, duk yana daga cikin ismi ne na badin. Ya kamata mu tsaya nan kenan, saboda zai shiga akan zai warware na maganin Shehu Ibn Larabiya Alhatimi. Ga dai abubuwan da yake kawo, ka sani ko a zahiri ko a baɗini. Shehu Ibrahim yana faɗa: ɗariƙuna ɗariƙun mahadul fadli wa ridwani, usisa bis sunnati wal furqani, usisa bis sunnati wal furqani.
Dariquna dariqul mahadal fadli, tsantsan fadala ne wa ridwan da sanin Allah. Usisa bi sunnati wal furqan, an assasa shi da alqur'ani ne da hadisin manzo Allah. To za mu zo mu shiga sauran a ga yadda abubuwan suke insha Allah. Allah ya fahimtar da mu. Albarka annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق أنا يسر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقدار اللازم. صلاة تملأ الأزل والأبد الزمن ومكان مضروبة في كل عدد بعدد ما في علمك يا واحد يا أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Allah ya ƙara lafiya.
نعم.
Shin akwai alaƙa tsakanin mushahada da wahdatul?